يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة ما سكلم da saurare a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa TV, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri namu mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata muna tare da babban bakonmu ne a cikin wannan shiri na dindindin, wato shine Malam Sha'ibu Salih Zaria. Malam, da ni da masu saurare da kallo muna sake maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri.
Mala Abubakar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, sa'annan a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai takin ibada da hukunci. Ina roƙon Allah ya mana jagoranci baki ɗaya.
To amin. A yau maudu'in da wannan shiri ya tattala wanda za mu tattauna a kan shi shine abin da ya shafi abin da malaman shari'a suke ce mai arrahan, ma'ana jingina. Za mu bi wannan maudu'i gaba-gaba, mu bi shi tiryan-tiryan, mu ji me wannan maudu'i ya kunsa. Don haka abu na farko da za mu fara tattaunawa a cikin wannan shiri dangane da wannan maudu'i shine abin da ya shafi ma'anan arrahan. Me ake kira arrahan? Saboda haka malam, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Abubakar, kamar yadda kai shimfiɗa kuma kai ishara akan cewa yau insha Allah za mu tattauna ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen jingina a musulunci.
Na'am.
Jingina wata mu'amala ce wadda ainihin shari'ar musulunci ta tabbatar da ita tsakanin al'umma.
Na'am.
Kuma tana da ma'ana a lugar larabci, kuma tana da ainihin ma'ana a shari'ance.
Na'am.
Malamai abin da suke nufi da arrahnu a cikin lugar Arabiya, wato a harshen larabci, wato ana nufin athubutu wa dawamu, wato tabbatuwar abu
Na'am. Ta ɗorewan shi.
a guri ɗaya da ɗorewar shi.
Ɗorewa kenan.
Bi ma'ana ko a lugar larabci sukan ce ma'un rahinun, wato ruwa wanda yake tabbatacce, wanda yake baya tafiya, ko kuma ruwa wanda yake yana tafiya amma bai cika kafewa ba.
Na'am. To.
Duk lokacin da aka zo za a iya tarar da shi a inda yake. Bi ma'ana abu ne wanda yake ajiyayye kuma tabbatacce a guri ɗaya.
Na'am.
Idan ana neman shi an san inda za a je a ainihin neme shi a amfani da shi.
A nemi.
Wannan a luga kenan na ainihin larabci.
Larabci. Na'am.
Amma a shari'a idan aka ce arrahanu, abin da ake nufi da arrahanu shine mutum ya yi tausiƙin dainin shi. Bi ma'ana mutum ne zai anshi bashi. Alal misali, ina da buƙatar rancen kuɗi ₦100,000. To madadin a ɗauki wannan kuɗin kawai a bani, to sai in kawo wani abu sai in ajiye
Tabbaci.
wanda zai zama tabbaci ko da kuɗin nan da aka bani sun salwanta, to ina da wani abu wanda zai zama makwafin wancan kuɗi da aka bani.
Na'am. Bashin da ka. Na'am.
Kaga Jingina ta da alaka da bashi.
Da bashi kuma shi muka yi a wancan.
Daman shirin da ya gabata, wato mun yi ne akan hukunce-hukuncen bashi.
Na'am. Na'am.
So don haka kaga wanda ya ba da jingina, mu'amala da shi ta fi sauƙi bayan an ɗauki dukiya ko wani abu an bashi, alhali shi ya ba da wani abu, akan wanda kawai dukiyar aka ɗauka aka bashi.
Na'am. Aka bashi. Na'am.
Shi isa Allah ta'ala da ya maganan bashi a cikin Alkur'ani, suratul Baqara, ya ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, har zuwa ƙarshe. Daga baya sai Allah ta'ala ya zo yana cewa in yake cewa wa in kuntum ala safari walam tajidu katiban, sai ce farihanun maqbuda.
Na'am. Maqbuda. Na'am.
Idan kuna halin tafiya, wani yana neman bashi.
Na'am.
A baya Allah ta'ala ya ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Idan wani zai ci bashi a hannun dan uwansa, to sai Allah ya ce a rubuta takarda shaida, wanda wannan shaida tana da amfani da dama. Na farko, tana hana musu.
Kuma shaida ce.
Shaida ce, ka anshi kuɗin mutum, an rubuta ni wane dan wane na anshi kuɗin wane dan wane rana kaza, lokaci kaza, zan dawo lokaci kaza.
Rana kaza, shekara kaza. Na'am.
Idan mutum ya zo ya ce shi ba a yi da shi ba, da an ɗauko shaida aka nuna, zai tabbatar da me?
To. Na'am. Ga khatamin shi, ga komai.
Ga khatimin shi cewa ya ansa.
Na'am.
To sai ya zama ana halin tafiya, babu biro, babu takarda, babu mai rubutu, babu abin da za a yi rubutu, kuma ana da buƙatar kuɗi.
Na'am. To. Babu mai rubutu. Na'am.
To sai Allah ya ce farihanun maqbuda, mutum ya ba da wata jingina abin karɓa, a karɓe ta.
Wanda za a anshe ta a riƙe. Eh.
Saboda idan mutum ya zo ya musunta cewa ai shi bai anshi kuɗi ba, sai a ce a baka anshi kuɗi ba, to ya aka yi mashin ɗinka ya zo ya dawo hannun shi?
Na'am. Kuma zai
Domin ya ba da mashin ne a matsayin jingina.
Hakan ma zai wuya ɗin.
Zai
Ya ba da jingina kuma ya ce bai anshi kuɗin ba.
So wannan duk Allahu akbar, wato musulunci kenan Malam Abubakar.
Na'am.
Babu wani addini wayayye, addini wanda yake lura da haƙƙi kamar addinin musulunci.
Na'am.
To da haka a taƙaice dai, idan muka kalli ta'arifin arrahnu a lugha kuma kalle shi a shari'a, za a ga akwai kamanceceniya, akwai alaƙa mai ƙarfi.
Eh. A shari'a akwai alaƙa mai eh.
So da a lugha shine abin da yake tabbatacce kuma wanzaje wanda yake za a a lugha kenan.
Duk inda ka je ka dawo za ka same shi a wurin.
To haka nan shi ma a shari'a ai, idan mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba wani, wannan da ya bashi shi kuma ya bashi wani abu na ajiya kamar gida ko mota ko waya ko wani abu makamancin haka, kaga idan ana neman wannan abin da aka ba da jingina, gurin wa za a zo?
Eh. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Shi wanda ya ba da bashin ba?
To kaga yana da alaka da ainihin ta'arifin shi na ainihin lugha kenan.
Eh. Ma'anonin. Na'am. Na'am.
To a takaicen takaitawa Malam Abubakar, wannan shine ta'arifi ma'anar ainihin rahan a lugha. Kaga a Hausa muna ce mai jingina, kuma ni ban san wani kalma wanda Bahaushe yake ce ma jingina bayan jingina ba saɓanin
Na'am. Amma dai ma'anan dai na Hausan shine na daidai da na shari'a namu?
shine daidai na shari'a.
Na'am.
In dai mutum Bahaushe ka ce na ba da jingina, ai ita kanta kalmar jingina idan ka kalle ta, ta yi kama da ta'arifin larabcin.
Jingina. Eh. Na'am. Na'am.
Domin idan na ce na jingina da kujeran nan,
Eh, baiwa a jingina da wani abu sai abin tabbatacce ne.
sai in akwai shi tabbatacce ne, da za a janye wannan kujerar mutum zai iya faɗi.
Eh. Zai faɗi.
To da haka kaga hatta ta'arifin shi na Hausa ko kuma ma'anar shi a Hausa ta yi kamanceceniya da ma'anar shi ta Larabci, kamar da ta yi kamanceceniya da ma'anar shi na shari'a.
Na'am. Eh. To. Wani abin da ya shafi ma'anan jingina kenan a yaren Larabci da kuma shari'a da kuma yarenmu na Hausa.
Na'am.
Mun ji dai yadda ma'anan yake.
Na'am.
To kai tsaye sai mu tsallaka. Shin malam, kaga kamar yadda muka yi ta bayanin ma'anan shi da yadda yake a Larabci da shari'a kenan, sai mu ce wani irin mahimmanci ne shari'a ya ba jingina ta yadda ya yi bayanai a kan shi da sauransu, ma'ana mashru'iyyan shi?
Na'am. Na'am. Malam Abubakar, ai ka san shi addinin musulunci akwai abubuwa na maqasid. Shari'ar musulunci da ke ganinta ta zo ne ta kare waɗansu abubuwa muhimmai guda shida.
To.
Cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta zo ta kare akwai addini, akwai mutunci, akwai jini, akwai dukiya, akwai dangantaka.
Na'am. Biyar kenan.
Biyar kenan.
Na'am.
Kaga ita dukiya Shari'ar musulunci ta ba ta kulawa mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kada ku dinga cin dukiyar tsakaninku, dukiyar sashin ku akan ga sashi ta hanyar barna.
Da ɓarna.
Dukiya abu ce mai matuƙar muhimmanci, domin idan babu dukiya rayuwa takan iya salwancewa, kaga an yi rayuwa babu daɗi.
Salwancewa dan zai rigima da sauran.
To shi yasa shi shari'ar musulunci ta tabbatar da ainihin wato jingina.
Na'am.
Wannan ya tabbata cikin Alkur'ani.
Na'am.
Gashi na mun karanta aya ƙara, wa in kuntum ala safari wa lam tajidu katiban farihanin maqbuda.
Na'am. Farihan.
Kuma ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cikin hadithin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Wa alihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Nana Aisha tana cewa ishtara ta'aman min Yahudi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ishtara ta'aman min al-yahudi. Lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama buƙata ta yau da gobe ta sa ya sai abinci a gurin wani Bayahudi ila ajali, kuma suka yi alkawari Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mayar da kuɗin abincin nan zuwa wani lokaci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai wannan abincin, warahanahu dir'an min hadidi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da jinginan ainihin kan sakalin shi,
Na'am. Na'am. Silke.
silke na ainihin yaƙi na baƙin ƙarfe.
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan silken nashi na yaƙi sai ya baiwa Yahudi, ya ce to riƙe wannan kuɗin abincinka kaza, idan Allah ta'ala ya kai mu lokaci, misali rana ita yau,
Na'am. To. Na'am.
zan ainihin zan mayar da kuɗinka, ni kuma sai an sha abu.
Bayar sai in anshi abu.
Abin da zai baka mamaki, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wannan silken na yaƙin yana hannun Yahuda.
Allahu akbar.
Wannan yake nuna mana abubuwa da dama. Na farko dai, ashe ana iya yin mu'amala ta dukiya har da wanda yake ba musulmi ba.
Na farko ke.
Na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu kuma, za mu iya fahimta irin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ce abin da zai ci.
Gashi ba dai za a ce annabi ya rasa ba ne, misali zai iya addu'a Allah ya bashi.
Na'am, yana da dama mana. A gashi nan ba cikin Alkur'ani haka har kafirai suna cewa inda manzo ne na kirki ko kuma manzo ne wanda Allah ya da shi, ai da an mai ruwan arziki daga sama, an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza.
Kun fayakun. Eh.
To yawa yana ga cikin ɗabi'a ta Allah da sunna ta annabawa cewa kowane annabi yakan je ya shiga kasuwa ne ya nemi abinci. So almuhim dai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ainihin anshi jingina kamar yadda muka ji a cikin Alkur'ani mai girma. Sa'annan ijma'in malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa ainihin jingina abu ne wanda ke tabbatacce a shari'a, don haka ya halasta.
Na'am. Jingina. Na'am.
Sai dai an wayi gari kusan mu a yau za ka ga a birane ba a cika yin jingina ba, an fi samun shi a ƙauyuka, duk da akwai nau'i na banki.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu banki ba sa yadda su ɗauki kuɗi su baka sai ka ba su tabbaci,
Sai ka musu tabbacin jinginan kenan.
sai ka ba su jingina, ko ka ba da takardun gidanka ko motarka ko wani abu wanda ka mallaka, wata kadara wadda ake ganin za ta yi daidai da wannan kuɗin da ka ba da, ko kuma ka ba da garanto
Wani kadara dai haka. Wani mutumin da shi da shi za a dogara da dukiyan shi.
wani mutum yawa. To shi ma wannan mutumin da za ka kawo fa, ba za ka kawo talaka irina ba.
Eh. To fa.
Yanzu ka je banki kana neman a baka rancen miliyan 10, ka ce ai to ai kana da aboki Shu'aibu Zaria, in ka kai ni banki ba za su yadda ba.
Eh. Eh. A wallah za su yarda Allah yadda.
To Allah almuhim sai sun duba ba mutum ba, mutumin da ka kawo din yana da tudun dafawa.
Ila. Eh. Eh.
To kaga ashe jingina wanda yake abu ne wanda yake ya tabbata cikin Alqur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da ijma'i, kuma waƙiyin al'umma ya tabbatar da shi a ainihin mu'amala ta yau da gobe. Wal ilmu indallah.
To tun da malam ya tabbata cewa shari'a ta taɓo abin da ya shafi jingina, kai tsaye abin da zai faɗo a hankalin mutum sai ce to shin menene hukunci, wani hukunci na shari'a ta tattalan ma jingina?
Na'am.
Tunda har akwai maganan jinginan a shari'a, to wani hukunci ne shari'a ta tattalan ma jingina?
Na'am. Jingina hukuncin shi kamar hukuncin bashi, abu ne wanda yake mustahabbi.
To. Na'am.
Yana daga cikin ɗabi'a ta gwari kyakkyawa wanda ake so musulmai su kula da ita. Ba wajibi ba ne.
Na'am.
Idan mutum yana buƙatar dukiya ya zo ya ce a bashi bashi, ga jinginan kayan shi, idan ka ga dama ka ansa fa biya wa nema.
Na'am.
Idan ka ce to wani ka yi haƙuri, baka saba ma Allah ba, amma dai wa bayarwan shi ya fi alkhairi.
Na'am.
Saboda duk mutumin da kaga ya zo ya ce ina buƙatar kaza, har ma ga wani abu nawa a riƙe, to ya nuna fa buƙatuwar shi ba ƙaramin buƙata ba ce.
Na'am.
To yana ga cikin ɗabi'a ta gari wanda aka san musulmi da shi, kuma wannan shine bambanta mu da sauran waɗanda yake suke da wani addini wanda ba namu ba.
Na'am.
Kuma wannan shi yake bambanta mai sauraron karatu da wanda baya saurare, da mai wani ɗalibin sunna da wanda bai damu da sunna ba.
Na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buƙata, har ya kai ga ya je da buƙatar shi gurin wanda ba musulmi ba, kuma a cikin waɗanda ba musulmin ba, ba fa Kirista ba, ba Yahudi, wanda duk duniya baka da makiyin addinin musulunci kan ba Yahudi.
Na'am. Ba Yahudi. Na'am.
La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Babu wanda suka kai ba Yahudi kin addini, amma saboda buƙata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da shi, ya karɓa a gurin shi. To ana so a nuna maka duk lokacin da kaga mutum ya zo yana neman abu a gurinka, to mustahabbi ne ka bashi. Sai dai za mu yi tambihi irin tambihin da muka yi a baya.
Na'am.
Akwai halin da mutum yakan shiga fa
To.
hukuncin jingina ya tashi daga mustahabi ya koma wajibi,
Na'am. In dai akwai hali tare da lura da kuma yanayin shi wanda ya zo.
in dai akwai hali, yanayi, yawwa, domin akwai mutanen da su kuma makaruhi ne ma a ba su, domin su irin waɗannan hukunce-hukuncen ba su da wani hukunci wanda yake tabbatacce, sai dai hukunci tsaka-tsaki.
Tabbatacce. To.
Kamar aure ne, lokacin da muke tattauna akan aure, ai kaga aure sunna ne, amma akwai lokacin da aure yake iya zama wajibi, akwai lokacin da aure kuma yake tashi ya koma kuma haramu, saboda wasu dalilai wanda mun yi su a karatukan baya.
Eh. Na'am. Na'am. A baya.
Don haka al'aslu shine jingina mustahabbi ne, amma akwai yanayi da mutum zai shiga ya zama wajibi ne a taimaka mai, kan mutumin da ɗan shi bai da lafiya, ko matar shi za a yi mata operation, ko kuma gobara ta kama shi, ko kuma ya shiga cikin wani hali na kunci wanda zai iya tozarta, to haƙƙin shi ne a matsayin shi na musulmi a taimaka mai, a bashi wannan jingina, ko kuma a taimaka mai a mai sadaka ko wani abu makamantan irin waɗannan. Wannan shine al'aslu game da abin da ya shafi hukuncin jingina a musulunci.
Na'am.
Yawwa.
To, malam, abin da ya shafi ya za a yi shi jinginan ya kankama ya zamanto ya ƙullu.
Na'am.
Dole za a samu sassa-sassa ko in ce ɓangare-ɓangare.
Na'am. Na'am.
Shi abu nawa ne ake samu su haɗu sannan jingina ta tabbata?
Jingina ta tabbatu. To malaman musulunci wani lokaci sukan ce a tarafin rahan, wasu kuma sukan ce arkanun rahan, wato rukunai ko kuma atraf.
Na'am. To. Na'am.
Wato me za mu fassara atraf? Kamar sassa kenan.
Eh, ko me suke ce mai?
Yawwa, abubuwan da ka misali yanzu wannan tebur ɗin rukuni, yawwa, wato abin da shi sai sun samu zai tabbatu.
In ka ce rukuni dai kawai yayi. Eh. So dole sai yana nan abin zai tabbata. Eh.
To malamai suka ce sai an samu abu guda huɗu.
Na'am.
Ba na yin jingina ni kaɗai,
Ba zai yiwu ka jingina ma kanka ba.
ba zai yiwu ba.
Tunda a hankalce yadda muka biyo baro ta'arifin ma'anan shi.
Yawwa, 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 dole ne ya zama ni nake da buƙata,
Na'am.
kai kuma kai ne mai bayarwa.
To.
Ni za a baiwa jingina, kai kuma kai ne mai ba da jingina.
Na'am.
Yanzu an samu abu nawa?
Ni ne mai ansan jingina ke.
A'a, ni zan ansa, kai za ka ba da.
Na'am. To.
Ko kuma ya zama ni zan ba da, kai za ka karɓa. Yanzu an samu abu nawa?
Na'am. Abu biyu.
Abu biyu, mai karɓa dawa da mai ansa.
Na'am. Da mai amsa. Eh.
Abu na biyu, sai an samu abin da za a ansa da kuma abin da za a ba da.
Na'am. To. Ma'ana duka dai bashi shine ke jawo jingina.
Bashi yake kawo jingina.
To.
Da mai ba da bashi, da mai ansan bashi, da bashin da za a ba da, da kuma abin da za a ba da makwafin bashi.
Na'am. Na'am. To, huɗu kenan.
Kaga abu guda huɗu kenan.
Na'am.
Don haka da za a samu mai ba da bashi,
To, wanda shi zai amshi jingina.
yawwa, a'a, mai ba da bashi da mai ansan bashi da bashi, Ba a samu abin da za a ba da makwafin bashi ba, to bai zama jingina ba.
Na'am. Na'am. To. Ya zama wani abu daban.
Ya zama bashi kawai.
To.
Ya zama bashi.
Na'am.
Amma idan aka samu mai ansa da mai badawa da abin da za a ba da da abin da shi za a ansa a ba da,
Na'am. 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 Na'am.
to an samu ainihin jingina.
Jingina ta tabbata kenan.
Jingina ta tabbata.
Na'am.
Waɗannan su ne rukunai na ainihin wato
Jingina.
jingina. To abin da zai biyo baya, mai yiwuwa za ka yi tambaya.
To.
To amma saboda alaƙar shi gabanin ka yi tambayan, bari mu ba da amsan shi.
To malam.
Abin da zai sa ko da an samu waɗannan turaku guda huɗu, to kuma jinginan ta zama ingantacciya.
Na'am. Ma'ana akan samu wanda ba ingantacciya ba kenan.
Kwaran gaske.
To.
Za a iya samun mai ansa da mai karɓa da abin da za a karɓa da abin da za a ajiye madadin karɓan. Kuma musulunci bai yadda ba.
Amma jinginan ta zama ɓatacciya ce.
Saboda musulunci addini wanda yake yana bin abu komai da dukka, daki daki, filla filla.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda kullum musulunci bai bar rayuwa sakakakaka. Shi yasa kake ganin babu wata al'umma wadda ta kai al'ummar musulunci. Ko da waɗanda yake ba musulmai ba da ke ganin ana yabansu, ana ce musu duwal mutaqaddima, duk shiririta ne. Ɗabi'un musulunci suka ɗauka.
Ƙwarai.
Malamai suka ce ko da an samu waɗannan rukunai guda huɗu, to akwai wasu sharuɗa waɗanda yake guda shida sai sun cika.
Shine tambayan da kake tunanin za a yi?
Yawwa.
To.
Ban sani ba ko ba ta zo maka ba.
Akwai maganan sharuɗan, amma kuma kafin sharuɗan zan so mu ji meye hikiman yin.
Na'am. Na'am. A hikima wadiha.
A fili take. To amma dai a ɗan ƙara fito mana da ita fili.
A ƙarara take ai. A inda hikimar take a fili, Malam Abubakar, ai hikimar ta zo ne fi hifzil amwal.
Na'am. Na'am.
Musulunci ya kawo ba da jingina ne don a ainihin kiyaye dukiya.
Na'am.
Inda za ka gane haka, so da yawa mutum yakan sayi waya. Bari mu misali da abin da kowa zai gane.
Na'am.
Ya sai waya shi 70,000.
To.
Yanzu nan ya saye ta a shago.
Na'am.
Yana zuwa gida ya kwance kwali, ya sa ta a caji.
Na'am.
Aka ɗan kira shi, hello, yana karɓa, assalamu alaikum, alaikum salam, wane eh, to fa matarka gata a gadon asibiti, haihuwa ta zo kuma ta yi gardama, za a yi mata operation, an ce sai an biya kuɗin operation 50,000. Shi kuma yanzu ne je sai wayar 70,000.
Yes.
Da zai ɗauki wannan wayar ya kai ta kasuwa, ya sayi ta 70,000, za su mai da 70,000 ɗin shi?
La.
In ya ci sa'a a saye ta a nawa? Sai gana batun 30,000, 20,000, sai ga dukiya ta lalace.
Na'am.
To madadin ya zabga wannan asarar, to sai malamai suka ce shari'a, sai shari'a sai ta ce ya je ya kai jinginar wannan wayar, sai a bashi kuɗin da yake da buƙata, sai je biya buƙatar shi.
Shari'a. Na'am. Na'am.
Idan Allah ta'ala ya warware mai matsalar shi, sai ya mai da ɗan wannan kuɗin da ya karɓa, sai ya anso wayar shi. Kaga bai tafka asara ba.
Na'am.
Don haka ina ganin ai abin ya fito ƙarara.
Na'am. Ana duk wani ƙangi da mutum zai iya shiga, shari'a tana da hanyar da za ta fitar da shi.
Yawwa, ana magana malam,
Duk wani kafa da za ta zamanto matsala ga mutum, shari'a ta tattale da za ta toshe wannan kafan.
ana magana, ana magana. Ai malam, babu wanda ya san darajar musulunci sai wanda ya kafirci.
Allahu akbar.
Babu wanda ya san darajar sunna sai wanda ya bid'a.
Gaskiya.
Babu wanda ya san darajar dukiya sai wanda ya ɗanɗana baƙin talauci. Me yasa kake ganin mai azumi yana girma ruwan sanyi? Idan mutum yana azumi tun la'asar za ga yana neman kankara.
Ya san. Na'am.
Saboda me? Ya ɗanɗani zafin rana.
Ya san mahimmancin kanka. Na'am.
Ka gane ko? Amma yanzu da ba azumi ake yi ba, sai ga mutum ga ruwan sanyi ma bai damu da shi ba.
Na'am.
To haka musulunci yake. Musulunci yana da kiyaye abubuwa. Duk abin zai dagula lissafin ka. Shi yasa ke ganin waɗanda suke ba musulmi ba, idan suka shiga cikin musulunci suka ɗanɗani zaƙin musulunci, sai ga sun kama shi hannu bibbiyu.
Na'am.
Amma mu da aka haife mu a cikin musuluncin, iyayenmu da kakanninmu, sai ga muna yin sakaci da riƙo da addinin. Idan ka haɗa mu da waɗanda suka anshe shi daga yanin baya, sai dai wanda Allah ya mishi rahama a cikin al'umma.
To Allah ya kiyaye mu.
Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin waɗanda Allah ta'ala ya yi musu ainihin rahama.
To amin. Malam, har wa yau dai gaban da za mu kai yanzu shine kafin mu je sharuɗan da ka riga ka hango su, za mu so mu ji Shin wa'insu abubuwa ne ya halatta mutum ya ba da su a matsayin jingina?
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin komai kawai mutum zai ba da, ko akwai abubuwan da su ne shari'a ta yadda mutum ya ba da jingina da su?
Na'am. To, Malam Abubakar, jingina kaman bashi ne, kamar yadda muka ta maimaitawa, ko kuma tana da alaka da bashi, kuma alaka wacce take mai ƙarfi.
Ko a ce tana da alaƙa da bashi.
Idan masu kallon da sauran mu ba su manta ba, a lokacin da muka yi bayani game da al'amarin bashi,
Na'am.
ai mun tattauna game da ba a ba da bashin kowane abu face in zai iya yiwuwa a sai da wannan abun.
A sai da shi, na'am.
Kaga dole sai ya zama abu ne wanda yake gashi ana gan shi malmus, za a iya taɓa shi, aini ne, ido zai iya gani.
Gashi nan malmus, ainihin, eh, eh,
Ka gane ko?
na'am.
Kuma an mallakai.
Na'am.
Ba ka cinikin biri a sama, kamar yadda Bahaushe yake cewa.
Ƙwarai. Na'am.
Ba a cinikin kifi a ruwa.
Na'am.
Don haka duk abin da ya halasta a sayar da shi, to ya halasta a ba da jinginansa. Kuma wannan abin tabbatacce ne ko mai motsi ne.
Na'am.
Idan muka ce tabbatacce, kaman gida, kaman gona, kaman itace, duk wannan za a iya ba da jinginansu.
Na'am. Na'am. Ma'ana wannan ne za mu iya ɗaukan shi kamar ƙa'ida, duk wani abun da za a iya sai da shi to ya halatta a yi jingina da shi.
Yawwa,
To wannan shimfiɗa ne malam wanda zan so mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ka daɗa warware mana abin ya daɗa fitowa fili.
yawwa, na'am. To Allah ya mana jagoranci.
Masu saurare da kallo, muna muku godiya, kada a yi nisa, za mu sake dawowa bayan ɗan lokaci kaɗan domin mu ɗora kan inda muka tsaya.